Najeriya, na faɗa, na sake faɗa, kuma zan faɗa. Duk wanda ka ji yana cewa ba kuɗi a gwamnatin tarayya, a jiha, to wannan mutum ko dai maƙaryaci ne, ko kuma shi yake kwashe kuɗin, ko nasa ne suke kwashe kuɗin. Amma muna da kuɗi, muna da arziki a ƙasar nan da ba mu da buƙatar mu ciwo bashi ko mu yi aikace-aikace, kuma mu yi maganin wannan tsaro, rashin tsaro da muke fama da shi, kuma kowa ya tafi ya je ilimi. A wannan lokaci da shekara 8 ina huɗu ta ƙarshe, na kai yaro sama da 3,000 ƙasashe 14 a duniya sun je sun yi. Gwamnan Kano yanzu gashi nan ya tura yara, jiya jiyan ma suka gama dawowa daga ƙasashen duniya, kuma yana nan yana ta ƙoƙari zai tafi. Ko mu mu je an ce ya ci bashi ba. Duk waɗannan abubuwa abubuwa ne wanda ke kowa ma zai iya. Amma in ka zo ka samu ɗan jari hujja ka sa shi ko a jiha ko a ƙasa, banda ya kwashe kuɗin jama'a. Yau kuɗi ba su da iyaka. An daina zancen dubu, an daina zancen miliyan, an daina, an shiga biliyan, an tafi tiriliyan. Duk abubuwa ga su nan an zo, in an zo National Assembly kamfacewa, in an je ina ne ɗiban abin nan ma'aikata. Mun ji wani ma na karanta yana cewa yanzu ma'aikatan masu suke yin kwangila. 'Yan kwangilar suna nan suna yawo, sai dai su saya a gurinsu, ko kuma ba ma za su ba ga kwangilar ba. Duk wannan abubuwa ne, kai ɗan siyasa ka tsaya kai siyasa, ɗan kasuwa ka ba shi dama yi kasuwa, ɗan malamin addini ka ƙyale shi harkar addininsa, ko Kirista ne ko Musulmi ne. Manomi ka gyara masa hanyar gonarsa, ka yi masa komai da inda zai kai kayansa ya sayar, da inda zai so iri da magunguna da feshi da waye, duka wannan kai musu su yi. Kai kuma ka tsaya matsayin ɗan siyasa. Yanzu su abin da suke tunani, shekara ta 2027 za su fito da dukiya, za su fito da kuɗi, kamar inda suka yi zaton sun yi a baya, sun sai mutane. Tunda dama abin da suke faɗa kenan, za su zo su sai mutane. To duk irin wannan shine babban matsala wacce take kawo mana halin ɗin nan da muke ciki, wanda ba wanda yake jin daɗi a halin yanzu, har yanzu, har su ɗin ma, domin yanzu sun gane a arewa dai yanzu kowa ya ji jiki. Zancen ma a yi maganar APC 2027, ban san wani magic ko wani sihiri da za su fito da shi su juya, ko waɗansu kuɗi da za su fito da shi su ce za su je su abin nan. Ai misali yanzu Kano ga ta nan, in kuɗi ne za mu haɗa kanmu da gwamnatin da take ta APC 2019.
Katsinawa, akwai ku da halacci. Katsinawa, akwai ku da san addini. Sannan Katsinawa, akwai ku da san siyasa, akwai kuma son ku da akwai kuma son aƙida ga waɗannan mutane na. Saboda haka ban yi mamaki ba da na duba na ga tsofaffin gwamnoni na jihar Katsina duka yau gashi muna tare da su, an haɗa kai, ana siyasa ɗaya, ana tunanin.
Ina so in sanarwa da jama'a, idan wani ya ga road safety yana cin hanci, to yana iya zuwa ya faɗa a ofis. Za mu ɗau mataki kuma za mu yi zai haɗu da hukunci mai tsanani. Sunana Assistant Co-Commander Awolu Magaji Muhammad, kwamandan shiya na Keffi, wanda ke kula da Keffi, Goshen da Maraba. Na farko dai, Malam Ahmad, ina so ka gane cewa a Hausa muna cewa hatsarin mota, amma fi sabilillahi mu a road safety ba mu ɗauke shi a matsayin hatsarin mota ba, sai dai hatsari da mota. Ita mota karan kanta ba ta hatsari, sai har mutum ɗan adam ya shiga cikinta, ya tuko, sun haɗu a hanya, sun yi abin da bai kamata ba, sannan sai a samu abin da muke kira crash. To shi wannan crash, duk lokacin da aka same shi, abu uku na faruwa, ko kuma ko dukansu su faru, ko kuma ɗaya ko biyunsu ya faru. Na farko dai ana rasa rai, na biyu ana rasa lafiya, na uku ana rasa dukiya. Dukkansu na iya faruwa. Saboda haka a kodayaushe abin da muka aminta da shi a road safety shine cewa akwai babu hatsarin mota, amma akwai hatsari da mota. Mutum shine yake jawo hatsari akan hanya.